Da zarar ka buɗe shi, za ka ga ya kama wannan fuska. To kaga dukkanin wanda ya buɗe shi ma ya ga ya kawo masa wannan fuskar, babu yanda za a iya tunanin cewa wannan application ɗin akwai bidiyo da muka ɓoye a ciki, ko kuma akwai wani photo da ba ma so a gani wanda muka ɓoye shi a cikin wannan application. Da haka mutum zai yi tunanin ai kawai application ne na agogo wanda kai tsaye za a iya ganin agogo a cikin. Hello friends, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, yana da kyau ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka dinga samun dukkanin wasu shirye-shirye da muke ɗorawa, ko in ce wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu. Ok, to kai tsaye na ga kana ƙoƙarin danna, bara na jira ka ka danna. Ok, to da kyau mutumin da godiya nake da danna mana subscribe da kai a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Don haka kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Idan barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Ok, to kamar yadda ya gabata fi amsi filamsi, wato a jiya kenan, mun gabatar da bidiyo akan yadda za ka yi wato ainihin ɓoye fotunanka da baka so a dinga gani ma a cikin wani application wanda yake kama da application ɗin agogo. To kai tsaye za ka ga kamar yadda muka yi a bidiyon mu na jiya, dukkanin wanda ya ga wannan application babu yadda za a iya tunanin cewa hoto ne a ciki. Waɗanda suka kalli bidiyon mu jiya sun ga yadda tsarin yake. To insha Allah yau za mu nuna muku wasu sirrika a ciki wanda ya kamata a ce ka san da su kuma a cikin wannan application ɗin. Don haka waɗanda ba su kalli na jiya ba, zan sa muku link ɗin bidiyon a cikin description na wannan bidiyo, ta yadda a ciki ne in ka kalli wancan za ka samu link ɗin da za ka yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Yanzu haka kai tsaye waɗanda suka yi downloading ɗinsa tun jiya, idan sun zo za su gansu, wannan shine fuska kamar haka. Ok, to kai tsaye kamar yadda na faɗa a jiya, babu yadda za a kai tunanin cewa wannan application ɗin kawai application ne da ake sa bidiyo a ciki ko kuma wato ainihin photo. Za ka yi tunanin kawai application ne na agogo wanda ake saita agogo kenan misali. Ok, to kai tsaye da zarar mun shigo mun same shi kamar haka a nan wajen. Wannan ita ce fuska ta application ɗin, ka gan shi nan. Kai tsaye za ka yi tunanin ai agogo ne kawai. Yanzu za mu buɗe shi kamar haka. Ok, to kai tsaye fuska ta farko ma da za ka yi buɗe fuska ta application ɗin, da zarar ka buɗe shi za ka ga ya kama wannan fuska. To kaga dukkanin wanda ya buɗe shi ma ya ga ya kama masa wannan fuskar, babu yadda za a iya tunanin cewa wannan application ɗin akwai bidiyo da muka ɓoye a ciki, ko kuma akwai wani photo da ba ma so a gani wanda muka ɓoye shi a cikin wannan application. Da haka mutum zai yi tunanin ai kawai application ne na agogo wanda kai tsaye za a iya ganin agogo a cikinsa. Ok, to kai tsaye da zarar ya kama wannan fuska kamar haka, kamar yadda muka saita password ɗinmu na jiya, waɗanda ba su gane ba za mu ƙara maimaita yadda ake buɗe password ɗin, yadda ake saita password. Da zarar ka buɗe shi ya kama wannan fuskar, sai ka taɓa tsakiyar agogon kamar haka. Za ka ga kuma nan sai ka kama sai ka saita password ɗin da kake buƙata ko password ɗin da ka saita a yayin buɗewa. Ok, to mu kai tsaye wannan shine password ɗinmu. Da zarar mun saita shi a yanda muke tunanin shine password ɗinmu, sai mu taɓa wannan tsakiyar nan kamar haka da kuke gani. Ok, to kun ga ya buɗe mana, wannan shine cikin application ɗin. Mun nuna muku yadda za ka yi ka ɗauko dukkanin wani photo da kake so ka ɓoye, kamar yadda muka ɗauko wannan muka ɓoye shi. Idan bidiyo ne ma sai ka taɓa nan wajen kamar haka da kuke gani. To anan da zarar ya kama wajen plus ɗin nan, sai ka taɓa wajen plus ɗin nan, anan za ka yi adding ɗin bidiyon da kake so ka ɓoye a cikin wannan application ɗin kai tsaye. To sai ka koma baya. Ok, to dalilin yin bidiyon mu ne waɗansu sirrika ne guda biyu muke so mu nuna muku su a cikin wannan application wanda yana matuƙar amfani da zarar ka da yi downloading ɗinsa, ko in ce da zarar ka saita wannan dukkan wani saita-saita da ake a ciki. Za ka zo wannan farko na wajen setting ɗin nan kamar haka da kuke gani. Da zarar ya buɗe, za ka zo nan wajen kamar yadda kuke gani, wajen da aka sa, wajen yadda aka sa wani abu nan. Idan nan aka yake, za ka iya kunna shi ta yadda da zarar ka sa fingerprint ɗinka zai iya buɗewa. Sannan abun da za mu yi na biyu shine wajen da aka sa password recovery option. To kai tsaye sai mu taɓa nan wajen. Abu mafi muhimmanci a nan wajen shine sai ka sa email ɗinka a nan wajen ƙasa kamar haka da kuke gani. Mun gan su nan? A nan sai ka sa wato ainihin password ɗinka a nan wajen kamar haka. A ko in sai ka sa email ɗinka a nan wajen sai ka kunna. Yanzu za mu sa email ɗinmu kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye ga password ɗinmu, a ko in ce ga email ɗinmu na mun sa shi, amma bara mu canza, ba wannan muke so mu sa ba. Ok, Ok, to kai tsaye gashi mun sa fa a email ɗinmu a nan wajen. Sai a nan ƙasa zaka sa confirm your email, sai ka ƙara sa email ɗin a nan wajen kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye gashi mun maimaita shi, sai mu zo wajen da aka sa finish setup, sai mu taɓa shi kamar haka. A nan zai nuna mana wannan fuskar, sai mu sa wannan wajen da aka sa OK ɗin nan kamar haka da kuke gani. To kaga kai tsaye mun saita email ɗinmu. Za ka ga idan data ka abu ɗaya ke ɗan kama talla haka kamar haka da kuke gani. Ok, to sai abu na biyu, a yayin da muka kunna wannan a wajen, sai mu koma baya. A yayin da ka zo nan wajen kamar haka, wajen fake password ɗin nan, a ko in ce wajen clock app protection ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka ga nan a kashe, sai ka kunna shi. Idan ba a kashe yake ba kuma, sai ka bar shi kamar yadda kuke a haka kamar haka. Amfaninsa shine dukkan wanda ya ƙoƙarin buɗe application ɗin bai sa password ɗin ba daidai ba. Yanzu bara na gwada muku. Dukkanin wanda ya yi ƙoƙarin buɗe password ɗin ba daidai ba, kai tsaye application ɗin zai ɗauki hotonsa. Da zarar ya ɗauki hotonsa, zai tura ma shi ta wannan Gmail ɗin da muka sanya a wannan wajen. Yanzu bara ku ga, bara an sa sau uku ba daidai ba, ku ga ɗaukan hoton da zai kamar haka da kuke gani. Ok, to kun ga na sa sau ɗaya ba daidai ba. Kun gani? To kai tsaye zai nuna mana sai bayan sakan 60, ko in ce wajen minti 1 tukuna, sannan zai ƙara buɗe mana, ko in ce zai ƙara nuna mana yadda abin ɗin yake. Zai ƙara ba mu dama domin mu sa password ɗin. Za ku ga yanzu ya ɗauki hoto na ya sa shi a ciki, ta yadda da zarar kai ka zo ka buɗe, za ka ga hoton wanda ya ɗauki wannan wayar taka ya yi ƙoƙarin buɗe wannan application ɗin. Yanzu bara mu jira shi ya ɗan yayi waɗannan sakanni kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye yanzu ga shi ya gama, bara mu buɗe password ɗin daidai ku gani. Ok, to kai tsaye kun ga gashi ya buɗe mana kamar haka. Yanzu bara ku ga, kun ga ga hotunan mu ya ɗauka kamar haka. Ga hoton ya ɗauka kamar haka da kuke gani. To kai tsaye kuma waye dukkanin wanda ya ƙoƙarin buɗe ma, za ka ga ɗauki hotonsa ya fito ma da shi a cikin nan wajen kamar haka. Daga ƙarshe ma zai tura ma shi zuwa Gmail ɗinka idan ka saita yanda ake buƙata ya saita wannan abun ɗin. Ko in ce yanda ake tura, yanda za ka saita ya dinga tura ma dukkanin wasu application da, ko in ce dukkanin wanda ya ƙoƙarin ɗaukan wayarka ya buɗe ma ba daidai ba. To kai tsaye zai ɗauki hotonsa da kuma shi. Ok, to kai tsaye wannan shine sirrika da muke so mu nuna muku a cikin wannan application. Dan haka idan ka ji bidiyon ya burge ka, dala ka danna mana alama ta like, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ci gaba da kawo dukkan wasu abubuwa da za mu dinga ƙayatar da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Na haka muna godiya.